Babu wata jam'iyyar adawa da take barazana, saboda jam'iyyar adawa, gaya mun waye sabo? Ba wani wanda ba shi da case a EFCC ba, ba tsohon ɓarawo ba, wanda bai aikata wata alkaba'ira ɗaya zuwa biyu ba. Ba wani sabon abu duk a cikinsu. Sunana Aminu Nasir Jasawa, ni ɗan jam'iyyar APC ne kuma guda ne daga cikin masu kare muradan mai girma gwamna Malam Uba Sani.
Kawo yanzu wani irin ci gaba za a iya cewa an samu a gwamnatin Sanata Malam Uba Sani daga hawan shi mulki zuwa yanzu?
An samu ci gaban da ba a taɓa samu ba a tarihin jihar Kaduna, domin ba a taɓa wani a wata gwamnati da ta zo ta samu nasarar da a gwamnatin mai girma Malam Uba Sani ta samu ba a ƙasa da shekaru 3. An daɗe ana gwamnatoci kala-kala, gwamnatocin propaganda, gwamnatoci na gaskiya wanda sukan zo su yi aiki daidai gwargwado. To amma Malam Uba Sani, irin aikin da ya a shekaru 3 ba tare da ciwo bashi a ma gwamnatin jihar Kaduna ba, ya sa ya kafa tarihin da babu wani gwamna da ya taɓa kafawa, kuma ya taɓa ɓangarori, duk wani ɓangare wanda yake da nasaba da wato ainihin a ci gaban jihar Kaduna, mai girma gwamna Malam Uba Sani ya taɓa shi. An taɓa fannin matasa, an taɓa fannin ilimi, an taɓa fannin titi, a wato al'amuran more rayuwa kenan na jama'a, an taɓa fannin ayyukan yi, an taɓa fannin ƙananan hukumomi. A kasafin kuɗi an sa ma gundumomi miliyan ɗari ɗari wanda ba a taɓa yi ba. An samar da wajajen koyar da sana'a wanda salo ko kuma na ce samfurin na duniya da ake yayi, a wanda da yawa mutane sukan yi mamaki idan mai girma gwamna ya ce wannan wurare da aka samu babu irin su, ko da a kwalejojin kimiyya da fasaha na Najeriya ma waɗannan wurare da ya samar a Samarin Kataf, Soba da Rigacikun sun fi, sai ka ji ana mamaki. Gaskiya ne, saboda kayan aikin da aka sanya a wannan gurare kayan aiki ne wanda suka yi daidai da ƙarni na 21 wanda ake kira 21st century. An yi kilomita 1300 da wani abu a ƙasa da shekara 3. Akwai ƙananan hukumomi wanda suka shekara 20 da ba a taɓa yi musu aiki a cikin shekara 20 ɗin ba su ga kilomita ko da ɗaya ce ta kwalta ba. Mai girma gwamna duka wannan ƙananan hukumomin sai da aka karaɗe su aka taɓa su a ɓangaren ayyuka. Akwai hanyar a kilomita 35, akwai ta kilomita 20 da wani abu. To kaga a babu wata gwamnati ta taɓa irin wannan abu. Primary health care, an ɗauki yaran talakawa da suka yi karatun nurses an ba su ayyukan yi. Kuma agriculture, from 1 point something billion an kai budget na agriculture to kusan 100 billion as of 2026, ba taɓa yi ba. So wannan shi zai gaya maka cewa a babu wata gwamnati ta taɓa achieving abin da mai girma gwamna ya achieving ba tare da bashi ba. Waɗanda ke ganin ba a yi wani abu bane, ba a yi wani abu ba, waɗanda zuciyarsu ta sa ta kamu da ciwon a masifa da bala'in da waɗannan jam'iyyan hamayya suke sa mutane ne, domin su waɗanda suke sa musu wannan tunanin sun fi sanin an yi wani abu. To amma saboda idan ba a yi hakan ba, ba za su karkatar da hankalin mutane don su dawo da su su gaba da satan ma al'umma dukiyarsu ba, shi yasa suke nunan musu haka. Amma duk wani mai ƙaramar sana'a yau, idan kana duk wani mai ƙaramar Android waya, Android da ke hawa Facebook da social media, ƙananan sana'o'i suke yi. In ba dan gwamna Malam Uba Sani ba, za ka samu kuɗin kati da za ka samu wayarka ba har kai social media, domin da yawa daga cikin shagunan attachment matasan mu ne. Ya umarci kasu da ya ce a bar kowa ya kasuwanci, ka a takura ma kowa. A ɓangaren kasuwanni da aka gina kasuwanni, al'umma ba za ma su iya biyan kasuwa. 'Yan kasuwa ina za su iya siyan shaguna? Kasuwanni ne kamar shagunan beraye, an zuba musu kuɗi. Mai girma gwamna ya bada umarni ya ce a rage waɗannan kuɗaɗe saboda ƙananan masu sana'o'i, 'yan kasuwa samu su shiga shagunan, sannan kuma kafin nan kar a takura ma kowa. Don haka 'yan kasuwa an sauƙaƙa musu, wanda duk wani wanda yake jihar Kaduna, in dai har tsakani da Allah kai ɗan jihar Kaduna ne, ba zuwa kai ba daga Katsina ko Daudawa, in dai kai ɗan jihar Kaduna ne, ka san an yi abin da ya kamata.
To ya kake kallon jam'iyyun adawa a matsayin barazana ga wannan gwamnati ta kudu?
Babu wata jam'iyyar adawa da take barazana, saboda jam'iyyar adawa, gaya mun waye sabo? Ba wani wanda ba shi da case a EFCC ba, ba tsohon ɓarawo ba, wanda bai aikata wata alkaba'ira ɗaya zuwa biyu ba. Ba wani sabon abu duk a cikinsu. Akwai waɗanda privatization sector na Najeriya da aka wato ainihin cefanar da a wurare Kamfanonuwa, hukumomi na gwamnati domin gwamnati samu kuɗin shiga. Su suka jagoranci wannan abu. Yau babu wata hukuma ko kuma wata cibiya da take aiki bayan privatization a lokacin da Atiku Abubakar ya jagoranci privatization, Council for Privatization, wanda lokacin El-Rufa'i ne yake BPE. Duk cikin wuraren da aka yi privatizing, ba inda a yau yake rayu. Ka je ka bincika. Yau su ne ke cewa za su ceci ɗan Najeriya. A ina za su ceci Najeriya? Ta ina za su ceci ɗan Najeriya? Me yasa can baya ba su cece shi ba sai yanzu? Wallahi al'umma, mu gode ma Allah, mu sa idanuwan mu kalla abubuwan alkhairin da wato mai girma gwamna Malam Uba Sani yayi a jihar nan, wanda na tabbata ba sai na gaya muku ba, kuna gani. Kuma al'ummar jihar Kaduna na gaskiya suna godiya. Ba social media ake gudanar da zaɓe ba. Zaɓe waɗanda ake ɗauka a subsidize a buses da mai girma gwamna ya kawo, CNG trucks, su ne za su yi zaɓe. Waɗanda suke kai yara makaranta na gwamnati da a yau aka ƙara inganta waɗannan makarantu, su ne za su yi zaɓe. 'Yan fansho da aka biya more than 7 billion plus a cikin shekaru 3, wanda a gwamnatin baya karɓan kuɗaɗen 'yan fanshon akai, ba wai ana ba su kuɗin su ba, a'a, an je ma wanda suka tara an karɓa. Waɗanda aka kora aiki ma an kwashe kuɗaɗen su, ba ma a ba su kuɗaɗen nasu ba. Akwai wanda ya shekara 3, akwai wanda har ya mutu bai ga kuɗaɗen shi ba. Duk wannan yanzu 'yan pension da ake biya a yau ba fa 'yan fensho ba ne da suka yi ritaya ƙarƙashin mai girma gwamna Malam Uba Sani. 'Yan fansho ne waɗanda suka yi ritaya a gwamnatin baya, shine mai girma gwamna Malam Uba Sani yake biya. Dan haka su ne za su yi zaɓe. Su sun san musibar da aka fitar da su. Mutum zai gama aikin gwamnati shekara 35 ya zo ya koma mabaraci a unguwa. Ka gan shi abin tausayi, a ce maka mutum tsohon darakta ne, a ce maka mutum tsohon permanent secretary ne, ka ce to wannan wace irin gwamnati ya ma aiki? Mutum na so ya aurar da 'ya'yan shi, yana neman taimakon masallatai da masu arzikin anguwa. So su ne za su yi zaɓe, su sun san alkhairan da aka yi musu. Don haka ba mu da wata matsala. Mai girma gwamna Malam Uba Sani insha Allahu zai ci zaɓen shi hankali kwance, saboda 'yan jihar Kaduna ne za su yi zaɓe.